A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka saboda albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna na a cikin bayanin karatunmu da muke yi na tafsirin littafin Ahalari, a inda wannan zama da za mu yi na yau shine zama na 22 insha Allahu, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu saboda albarkacin shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wancan zama mun tsaya nan ne inda yake cewa ya haraju minal masjidi, hatta ya haraju minal masjidi, mun tsaya nan wurin. Yanzu kuma za mu tashi wannan fasali kenan insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Yace fasalin, wannan fasali kenan zai magana fi shuruɗis sihhati salati, a cikin sharɗan ingancin sallah. Fasali kenan da zai magana a cikin sharɗan ingancin sallah. Ya ce wa shuruɗis sihhati, akwai sharɗan inganci. Wannan sharɗan ingancin fasatatun guda shida ne. Na farko, awwalaha, na farko, ɗaharatul hadasi, shine tsarkin hadasi. Menene hadasin ma? Shine duk abin da ya fito daga gare ka, kaman kashi, fitsari, tusa da sauran mazi, wadi, duka wa'innan hadasi ne gabaki ɗaya. Yace ɗaharatul hadasi, tsarkin hadasi, wa ɗaharatul habasi, da tsarkin habasi. Ma'ana menene habasin? Shine duk abin da ya same ka, kamar a ce ruwan fitsari na wani ba naka ba, kashin wani ba naka ba, kwata, ruwan kwata da wa'insu abubuwa, ruwan gwadami da sauransu da duka, to wa'innan duka ina ɗaukan habasi kenan. Allah ya kiyaye mu. Yace waɗa haratul habasi, da tsarkin habasi, min badani, daga jiki, wasaubi, da tufafi, wal makan, da wuri. Wayannan shine sharɗan ingancin sallah. A tabbatar an samu tsarkin hadasi, an samu tsarkin habasi, kuma tsarkin ya kasance jikinka da tsarkin, sannan tufafinka da tsarkin, sannan wajen da zaka yi sallan shi ma mai tsarki ne. Duka wayannan shine sharɗi na farko kenan. Na biyu, wa sutur al'aurati, da suturta al'aura. Ka tabbatar da cewa kar ka yi sallan nan tsirara, al'auranka a buɗe. A'a, wannan sharɗin sallah ne na inganci, a suturta al'auran nan. Na biyu, na uku kenan, wasu ƙibalar ƙiblati, sai kallon alƙibla. In za a kalla alƙibla, in za a yi sallah, a kalla gabas, a kalla alƙibla. Wannan shine sharaɗi na uku kenan. Sannan sharaɗi na huɗu, wa tarkul kalami, da barin zance. Idan kana sallah ba a yin magana, ba a fira da wani, ba a zance da wani. Na uku, na biyar, wa tarkul af'alil kasirati, da barin aiki mai yawa a cikin sallah. Ala kiyaye, kana cikin sallah kawai sai ka ɗauko wani aiki kana yi a cikin wannan. A'a, ban da shi. Ba inda aka yadda aka aminta ka yi wani abu a cikin sallah face sai dai aka ce idan kana sallan, ala kiyaye, sai ga kunama ta tafo gurgurgur haka da sauransu, za ta zo ta nufo ka, to ka samu ka duka ka ɗauki wani abu ka buge ta bugu ɗaya faf. Ko kuma ala kiyaye, ga wani yaro can a gabanka zai fada cikin wuta, ko zai taɓa wani abu na zafi ko abinci da sauransu wanda kuma zai ƙone, ka ɗan tako ɗaya tap tap haka ka je ka ɗauko shi, to wannan duka babu komai. Ehe. Ya ce wa auratin rujuli, shi al'auran ɗa namiji. In aka ce al'aura a jikin ɗa namiji, ma baina surrati, shine tsakanin abin da ke tsakanin cibiyanka ila rukubatin, ya zuwa kuma gwiwoyin ƙafafuwanka.
Wannan shine ake ce ma al'auran ɗa namiji, abin da ke tsakanin cibiyanka da kuma gwiwoyinka. Amma wa auratin, ya ce wal mar'atu, ita kuma mace, kullaha auratin, ita mace gaba ɗayanta al'aura ne, gaba ɗayanta al'aura ne, ma addal wajahi, sai dai huskanta ne kadai ba al'aura ba, wal kaffaini, da tafukanta na hannu da na kafa, wannan duka shine kadai ba al'aura ba, amma dukkaninta gabaki ɗaya al'aura ne. Wannan shine abin da ake gudanarwa a cikin wannan, kamar yadda malami Ahalari ya kawo. Ce a wata kurau salat, an karanta mutum yi sallah fi sarawil, a cikin wando, ma'ana an karhanta mutum yi sallah da wando kadai babu riga a tare da shi. Yawwa, wata kurau an karanta a salatu yin sallah fi sarawil, a cikin wando shi shi kadai, illa iza kana fauqaha, face sai dai idan ya kasance a saman kafaɗansa shay'un, akwai wani abu wanda ya ɗan rufe kansa, ko da ɗan hizami ne ko wani ɗan kyalle wanda ya rufe kafaɗinsa, to shikenan wannan babu komai. Wa man tanajjasa sawbahu, duk wanda tufafinsa ya sami najasa, ya samu fitsari ne ko kashi ne, amma walam yajid sauban gairuhu, bai sami wani tufafin daban wanda zai saka a jikin shi ba, wannan na jikin nashi ya ɓaci da najasa, amma kuma ga lokacin sallah ya yi, bai kuma sami wani tufafin da zai saka a jikin shi ba, kuma walam yajid ma'an, kuma bai sami ruwan da ya gasuluhu bihi, zai wanke wannan tufafin da shi ba. Shar'i na farko kenan, na biyu kenan. Na farko bai da wani tufafin da zai saka. Na biyu kuma ya kasance bai samu ruwan da zai wanke wannan tufafin da shi ba. Aw lam yakun indahu, kuma a tare da shi babu wani abu na wani tufafi ma ya lifisu na wanda zai ɗaura shi, hatta ya gasulu, har sai ya wanke wannan. Kuma wa khafa hurujul waqti, kuma ya ji tsoron gashi kuma fitan lokaci zai yi, ma'ana ya ji tsoron fitan lokaci, lokacin sallan za ta fita. To malam mai ahlar ya ce salla bi najasatin hi, sai ya sallah da wannan tufafin mai najasan haka nan, ya yi sallan haka nan. Wannan shine sharɗin. Ce wala yahillu tahirus salat, ba shi halasta mutum ya jinkirta sallah li adami ɗaharati, saboda rashin tsarki. Ma'ana mutum ya kwanta da iyalinsa ne, matansa kenan, sai ya sami janaba, to wannan ba shi halasta mutum ya jinkirta, ya buga taimama, in ya taimama yi sallansa. Ko kuma saboda ya yi wani aiki wanda kuma aikin na akwai kayayyaki na tsarin rashin tsarki, ya je ɗaura jikin zaka nan tukuna, ya sauri ya je ya buga taimama, ba sai ya jira sai ya yi wanka ba. Shi wa man fa'ala zalika, duk wanda ya aikata wannan, ma'ana ya je ya jinkirta sallan kuma don saboda bai da tsarki, faqad asa rabbahu, haƙiƙa ya saɓi Allah ubangijin shi, haƙiƙa ya saɓi Allah ubangijin shi. Man lam yajid ma yastur bihi auratuhu, duk wanda bai sami tufafin da zai suturta al'auran shi ba, duk wanda bai sami tufafin da zai suturta al'auran shi ba, salla uryanan, sai ya sallan a tuɓe. Ma'ana ba wai a gaban mutane ya cire ya zo ya sallah a tuɓe ba, haka ke nufi ba. Sai ya shiga ɗaki, sai ya kulle kansa, sai ya sallan shi shi kaɗai, ba tare da cewa ana kallon al'auran shi ba. Wa man aɗa ƙiblatan, duk wanda ya kuskure ƙibla, ma'ana mutum ne ya yi sallah sai ya kalla wani gari saboda juyin gari da sai ya kalla, ashe sai da idar da sallan gaba ɗaya, ashe kudu yake kallo maimakon ya ɗauka gabas ne. Shi duk wanda ya kuskure ƙibla a adafil wakati, ya mai da sallan nan a cikin lokaci.
Ya mai da sallan nan a cikin lokaci. Wannan an gaya masa kenan. To idan kuma babu lokacin fa? Ya ce to ka sani cewa wa kullu i'adatin, duk sallan da kai an ce a mayar da ita fil waqti, a cikin lokaci, fa hiya fadilatan, wannan mustahabbi ne, mustahabbi ne. In kuma lokacin ya wuce, ba komai, wannan sallan ta yi. Wa kullu ma tu'addu minhu salatu, duk abin da an lissafa daga cikin salloli aka ce a mai ita fil waqti, a cikin lokaci, to wannan ana magana mai lokacin ne kadai. Amma fala tu'addu minhu fa'idatu, ba a lissafa sallan da ta riga ta wuce ta zama kala'i. Wannan kowane lokaci za ka iya rama ta ka biya wannan sallan da ake bin ka. Ya ce fa'idatu wan nafilatu, da sallan nafila. Ita ma sallan nafila duk lokacin da ka kasance za ka yi, to lallai lallai ka tabbatar za ka iya yin wannan sallan nafila, in dai nafila ya halasta, musamman ba bayan sallan subahi ba ko kuwa bayan sallan la'asar. Wannan duka babu komai. Da fatan Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya amfanar da mu albarkacin shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsaya mana da tsayan Annabi. Allah ka amfanar da mu da wannan karatu. Allah, dukkanin abin da muke da shi na damuwa Allah ya ɗauke mana, da abin da muke nema kuma na alkhairan duniya da na lahira Allah ya sada mu da shi. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ya ƙara mana soyayyan Annabi. Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi. Allah ya cika mana muradin mu dan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka amfanar da mu da ganin Annabi. Allah ka amfanar da mu da zuwa ziyaran Annabi bi jahi Annabi Muhammadu. Allah ya faranta mana cikin farin cikin manzon Allah albarkacin shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anta amartana bi du'aika wa atana bi ijabatika wa qad da'awna kama amartana fa ajibna kama wa'adtana fa ajibna kama atana ya dhal jalali wal ikram innaka la tukhliful mi'ad. Daga almajirunku Imam Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.